Wannan mai magana tambayar ta akar malama tana cewa an ce sun ce idan mace ta kwanta bacci ta yi mafarkin namiji yana mu'amala aure da ita har ta yi inzali, to wai da gaske ne za ta yi wankan janaba? Kuma me ake cewa wankan janaba? Ina jin sai kin kwana a garin nan.
Is a good question, is a sensitive question. Kun gani ko cikin abin da bana gajiya shine irin wayannan. Yanzu a wannan da yawa watakila ita ta yi kuru ne, ta yi mazurai ne ta yi wannan questions din. Mun gane wannan? Mace idan ta yi mafarki wani yana mu'amala da ita, idan bata ga maniyi ba, in maniyi bai fito mata ba, ba za ta yi wanka ba. Mata da yawa ba su san me maniyi ba, ba su san me mazi ba, ba su san me wadiyu ba. Mun gane wannan? Wadiyu shine wanda yake fita a ƙarshen fitsari. Mazi shine yake wanda yake fita a yayin ƙaramin sha'awa, wanda yana nan kaman kalan ruwa, yana da yauƙi kaman wannan. Mani shi kuma yana nan bashi da yauƙi, yana nan ko a let's say yana nan shi bashi da yauƙi, yana falling. Sometimes it looks light kaman what do you call, light yellow haka nan, light yellowish haka, yana falling ne on its own da ƙarfi haka ya faɗa, yana kama da discharge, yellowish discharge na ciwo, amma shi sha'awa ne yake kawon shi, yana ƙanshin shi ma furen dabino like that. Mun gane wannan? Yana da sticky aspect. Idan ya drop, za ki ga shi da sticky aspect wani iri like that, yana falling, shi ba shi da yauƙi. Mun gane wannan? So wayannan ya kamata every mace ki bambance ruwan da yake fita a jikinki. Idan kina ciwo ne, kina da discharge, ya kamata ki san wanne ne discharge, wanne ne ba discharge ba a jikinki. Kin gane wannan? To idan dai wannan ya fita, in dai wannan ya fita, to za ki wanka. Wanka kuma yadda ake yi, kullu yau ina faɗa, idan har yadda ake niyan wanka, ana yin niyyar ne a zuciya, ba ke nawaitul gusul janabati ba, ko nawaitul gusul haidha wa nawaitul gusul kaza. A'a, a niyya ake kudurtawa kawai. Innamal a'malu bin niyyat, ko niyyan a zuci yake. Mun gane wannan? Idan kika kawo ruwa, za ki kawo, kullum abin da ke faɗa, ki wanke faracinan ki, yanka faracinan ki. In kin zo, you make sure tunda hannu za a yi amfani da shi, ki wanke hannayenki da kyau. Idan kin wanke hannunki da kyau, kin yi tsarki na fitsari ko na bayan gari, idan kika zo kin samu ruwa mai kyau, kin samu ruwa mai kyau, ki karkata shi ko ki sa cup, ki wanke hannayenki so uku. In ki wanke hannayenki so uku, ki yi tsarkin gaba. In kika yi tsarki da kan cibiyanki zuwa gwiwanki, so that ki wanke in between very well three times. Idan kika wanke wannan sosai, za ki nema toka ko hand wash, muna ganewa, ko ƙasa ko sabulu ko omo, sai ki wanke hannunki tukunna. In kika wanke hannunki, za ki yi alwala ɗaya, biyu, uku, whatever, duk hadisai sun zo da su. Sai ki yi alwalan. Idan kika yi alwala, ki alwala, ki wanke hannu ba, ki kurkura baki, hanci mai, ki wanke, ki hannaye ba, ki shafan kai, ki kunne. Idan kika zo, sai ki sa hannunki a cikin, because mutane halittarsu ya bambanta, ya bambanta. Wata tana da problem ɗin ciwon kai, idan ruwa ya taba mata kai like that, akwai matsala. So za ki sa hannu a cikin ruwa, ki dan ba kanki signs tukunna kafin there and then wannan corks ɗin za su rufu, kafin ki kwarara ruwa a kanki. Ki wanke kunnuwanki zuwa wuya, ki wanke ko ta ina so uku, ki nema gefen jikinki ki wanke zuwa gwiwa nan ma ki wanke, sai ki zo ki wanke kafanki saboda ko ina ya fita. Bayan ki watakila hannu bai cuɗu sosai ba, ki ɗebi ruwa ki kwarara gaba ɗaya. That's one aspect. Idan kika yi niyan wanka, kika shiga shawa, kika kwarara ruwa a kanki gaba ɗaya, ko ina ya gama jiki da ruwa, wankan tsarki ne. You understand? Za ki iya yin, ki wanke hannu, ki kurkura baki, haka nan kika yi ki kwarara ruwa, wankan tsarki ne. Whatever. Mun gane wannan? Wannan da nake na farko shine wanka kamila, ko? Mun gane wannan? To wannan shine wanka, niyya dai a zuciya ake yin ta, ko? Allah ya sa mu dace. Da fatan kun gane. Kun gane?
Wannan sabon karatu ne, a koma makaranta, a je islamiyya, ki zauna da wanda zai taimake ki. Ba karatu ne na iya wa'azi da tambihi a nan ba kawai, magana ce da take buƙatar sai an faɗaɗa. Akwai abin tausayi, akwai abin takaici. Kamar yadda malama ta faɗa, kin iya komai, biki san komai ba. Akwai abubuwa a shari'a bai kamata a ce biki san su ba, bai kamata ki watsi da su ba. Za ki yi zunubi idan biki san hukunce-hukuncensu. Da haka a koma makaranta. Mai wannan tambayar, tambaya ce guda biyu zan haɗe miki a guri guda ɗaya, tunda suna da alaƙa da juna. Ta ce tana tare da mijinta sai ya yi aure. Sai ya yi aure. Allah ya kaddara ya gamu da cuta mai karya garkuwar jiki.
HIV da ya auren sai ya gamu da ita, ita kuma uwar gidan ba ta da shi. Shin ya halatta uwar gidan ta nemi a raba auren, ta bar shi da abin da ya kwashe-kwashe? Na farkon su kenan. Na farko kenan, zan haɗa miki biyu. Ita ba ita ta kai ta gayyato. Na'am, kun fahimci abin? Malama, kin ji wannan zancen?
Na ga shi kenan. Na biyu ba. A takbir. Wanda kuke rana, ku yi haƙuri, kun ji? Ku yi haƙuri, kun ji? Wanda kuke rana a waje, dan Allah ku yi haƙuri, kun ji? Kun san dai daga Bauchi nake ko? Ni ban gaji ba, ban zata ku za ku gaji ba, haka ne? Idan mace ta aure miji, in between sai ya auro wata matar, she's positive ɗin HIV, sai ta zo ta ga ba za ta iya zama da shi ba, tana da ikon ta je wurin alkali a raba auren. Tana da ikon a zauna da waliyai a raba auren. Mun gane wannan? Ɗaya kenan. Abu na biyu, na san wacce yanzu labarin da nake muku shekaranta 20 tana zaune, HIV matansa duka suna da shi amma ita ba ta da shi. Ta ce ba ta so ta tona wa 'ya'yanta asiri, tana zaune, ba ta, tana zaune. Muna ganewa? Muna ganewa? Muna da mata iri-iri. Akwai wacce za ta iya zama babu mu'amala, wallahi billahi, kuma ba za ta yi komai ba. Akwai wacce ba za ta iya ba, kuma ba za a ce mata ya ci gaba da saduwa da ita cuta ya zo kanta ba. Akwai wanda tunaninta ba zai iya taba barinta cewa a ce yau za a samu magani za ta warke ba, ba za ta iya ba. So idan ba za ta iya ba, tunda akwai larura, kun ga raba aure ya zama dole. Haka ne ko ba haka bane? So na faɗa two aspect of women. Idan kun ga wata ta ce mijinta na da HIV, ita ba ta da shi, za ta iya haƙuri ta zauna, kuma ta san kanta, wataƙila ta ɗan data, ba ta da buƙatar mu'amala, ko kuma irin halittar ta haka yake, kin ga za ta iya zama. Kun gane ko? So we have different kind of women. Akwai wacce kuma za ta iya samun matsala, sai ki ga ta zo tana wani maganganu har ta fita musulunci. Yanzu haka na san wacce ta irin wannan abu da ta fita musulunci, cewa take, "Ni Allah zai wa haka? Ni Allah zai wa haka? Ni da bana, ban taba zina ba, ni bana kaza, Allah duk ya rasa wanda zai sa wa HIV sai ya sa mata da ita." Sai da ta kusa samun matsalan kwakwalwa, da kyar aka calming ɗinta ta dawo daidai. Mun gane wannan? Mun gane wannan? So wannan shine da gaskiya za ta iya neman saki. Wallahu ta'ala alam. Malam gashi. Malam Ismail.
Jazakumullahu khairan, malam. Mai tambaya ta gaba ta ce, malama, miji, ita ma tana da alaƙa da wancan ta farkon, na san dai jawabin ya gabata. Ce malama, mijinta ne baya sauke mata haƙoƙin ta na aure a wajen mu'amala aure, ciyarwa da sauransu. Ta yi ta yi ya sake ta, ya ce a'a, ta yi haƙuri, matsalolin shaidanu ne suke damunsa. To ita tunda ta riga ta yi nisa, ta saba da waɗancan abubuwan, shawara take nema. Ta yi ta yi ya sake ta, ya ce a'a, ta jira, shaidanu ne suke damunsa. Ta ci gaba da matsawa a sake ta ta tafi, ko kuma ta zauna har su ga abin da zai ture wa buzu naɗi, shaidanun su rabu da jikinsa?
Ku yi haƙuri mata, kun san ko by now, a shekaruna na da'awa yanzu da nake by now ya kamata ku san na san mata. Dama ke ma kina son shi ne, ba kya son ki fita. Ke ma ba kina son shi ne. Magana da Allah da magana ɗaya ne. Idan kin san auren akwai cutarwa a ciki, yana maganan shedanu, abin da zaki shine idan ba zai yi a nemo alƙalai na musulunci, a duba grade ɗin da za su iya bashi, ya nema magani, ya ma shedanun ne. Idan ya warke ya ware, ya ci gaban zama. In bai ware ba, ba za ki zauna a haka ki ci gaba ba, zai yiwu ba. Mun gane? Dan Allah subhanahu wata'ala ba zalimin sarki bane, sai wanda ya zalunci kansa. Muna ganewa? A aure kamar da muka faɗa, malama ta yi maganar waliyai, ta yi maganar wakilai, they important. Musamman matsalolin da muke da shi yanzu shine ba iyaye da ƴan uwanmu da muke zama yanzu, al'umma musulmai da yawa, wallahi wasu ba san me ake nufi da waliyi da wakili ba. Kawai ana yin shi ne for formalities in za a ɗaura aure. Wata yanzu na tambaye ta jiya, tana da case ɗin aure, na tambaye ta na ce mata, "Ni kan waye waliyin ki?" Ta ce, "Babana ne dai kaza kaza, shi ya bada ke." Ta ce a'a, an ce wani, wai an ce wani auren ki shekara nawa? Ta ce 7, amma dai bata san waye waliyinta ba. Kun gane wannan? Bata san waliyinta ba. In haka ya kasance, ai akwai waliyai da wakilai. Let them sit down and discussing.
Ba wai an ba shi kawai dinga yi on his own ba. A duba gravity, idan ba zai yi ba a sai ko mutum bata yi a musulunci, a ce mutum ya bata musulunci, ai akwai time da ake bayarwa. Idan time din yayi bai ba, ana kashe auren. Ba cewa aka yi bai bauta ba ne aure, no, it's not like that. Kar ki zauna kina faɗa ki cewa zan ci gaba da haƙuri. A'a, kina da magabata, a san me kike ya kike ki ciyar da kanki. In kina da abin da kike taimaka kin kina sana'a ko kina aiki, kin ga zaki iya ki taimake shi har Allah ya samu lafiya, is a different thing. Amma wani lokaci sai ki samu daga haka ne mata ta fara gaba, ba a biya mata buƙata na rayuwa, ba banda ci da sha da other bukatas, bedroom buƙata ba a biya mata. At the end of the day, gashi na yanzu mun koya mata na biya wa kansu buƙata, sun koma lesbians, sun shiga biye-biyen maza a waje. You want to be like that? Da haka ne za mu ba wa al'umma gudunmawa da muke bayarwa? Mun gama lalace kanmu. Kina wucewa ana ce ga wannan yar iskan, wanda ya ce kin yi yayi lalata da ke, wanda ya ce yayi lalata da ke. So mu bi the proper channel, dan Allah, mu bi proper channel. Allah ya samu dace.
Amin. Amin summa. Mai wannan tambayar tana magana, afuwan. Yau.